الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Har yanzu muna nan a cikin suratu Nun, wanda jiya mun kwana akan kissar ashabul janna, ma'ana waɗannan bayan Allah ma'abuta gona. Kamar yadda muka karanta a jiya, waɗanda suka gaji gona a wajen mahaifinsu, sun gaji gona a wajen mahaifinsu, amma ba su gaji ɗabi'ar mahaifinsu game da al'amarin gona ba. Domin shi mahaifin nasu, kamar da aka yi karatu a jiya, duk shekara idan lokacin ɗibar amfanin gonan nan ya yi ta dabino, yana raba gonan na biyu ne ya ba mabukata rabi. To amma su da suka gaje shi sai suka canza tunani, maimakon su raba su ɗiban ma mabukata kamar yadda mahaifinsu ya sabo yi ma a talakawa, su sai suka canza can suka ce ba za su ba da ba. Hasali ma suka yi mitin, suka yanke shawara cewa su yi sammako tun da duhun asuba su je su yanke amfanin gonan nan nasu kafin talakawa su zo sun yanke amfanin gona sun kwashe sun je sun ɓoye, saɓanin yadda mahaifinsu ya saba. Da suka yi hakan, suka yi wannan shawara, a cikin dare Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara tashin wuta a gonan nan ta ƙone amfanin gonar gabaki ɗaya. Don haka da safiya ta yi, kamar yadda suka yi alwashi suka yi sammako, da suka tafi sai suka isko gonan nan ta kuma baƙi irin duk ta ƙone. Har ma suka dinga muhawara cewa sun ɓace hanya ne, ba gonar su bace ba. Amma a bisa cikar dalilai na waɗanda suke da iyakoka da su ta gabar da yamma da kudu da arewa, sai suka fahimci cewa lalle gonar su ce, ille dai wani abu ne ya faru na hasara cewa duk gonar gabaki ɗaya ta yi gobara ta ƙone. To da aka yi wannan sai suka tabbatar da cewa lalle an haramta musu cin riba ko amfanuwa da wannan amfanin gona. Kuma wannan abin ya faru ne ta dalilin hana ma talakawa.
Haƙƙinsu. To shi yasa sai suka ce inna bal nahnu mahrumun, lalle mu ababen haramta mu amfani da wannan gona ne, ba a kaddare mu da amfani da wannan amfanin gona na bana ba. To bayan da suka yi wannan, qala awsatuhum, sai wanda yake mafi alkhairin cikin su, ma'ana wanda ya fi su kirki, mafi mutunci a cikin su, sai ya ce masu alam aqul lakum, tun farko dama ban gaya muku ba, laula tusabbihuna Allah, cewa ni zai hana ku tubar ma Allah? Kun fa ba daidai ba. Mun gaji taimako na ba talakawa daga cikin wannan gona, amma ƙiri-ƙiri kuka yanke shawara ba yanda man ce muku a'a kar ayi haka ba, kuka ce sai an yi. Don haka ni shawarar nake badawa, lalle ku gaggauta tuba zuwa ga Allah don abin ya tsaya iya nan, don ba sani ba kar ma abun ya wuce haka. Laula tusabbihun, mi zai hana ku tubar ma Allah subhanahu wataala? Qalu, sai suka ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Allah, mun tuba zuwa ga Allah. Inna haƙiƙa mu kunna mun kasance zalimin, mun yi zalunci, mun zalunci kawunan mu, bi man'il fuqara'i haqqahum, saboda mun hana ma talakawa haƙƙin su a cikin gonar nan kamar yadda mahaifinmu ya saba ba su. Fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamun, sai sashen su suka fuskanci sashe suna ta zargin juna. Ai wannan mummunan shawara kaiwa ne, kai ne ka fara ba da ita, kai kuma wani ka goya mishi baya. To tunda dan na fara ba da ita, in kuna ganin bata yi ba, min hana ku ce mini a'a? Ai da na kawo shawara kuma cewa kun kai ta yi, in kun san bata yi ba kamata ku ce bata yi ba. Kaga suna zargin juna kenan. Su suna zargin waɗanda suka fara kawo shawarar da sun ba da mummunar shawara, su kuma da suka fara kawo shawarar suna zargi in har sun san mummuna ce, misa suka mari baya. Ai in ka ba da shawara ba wai yana nufin dole sai an ɗauka ba ne. Ka ba da shawara ne in an ga tayi, in kuma ka kuskure sai a ɗan tayar da kai a nuna maka wannan shawara taka ba ta yi ba. To da haka an yi tarewa cikin rashin daidai da su da suka fara ba da shawarar da waɗanda suka mara baya aka ittifaki akan ayi wannan ɗin. To shine fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamun, sashen suka fuskanci sashe suna ta zargin juna. Qalu, sai suka ce ya wailana, kai can mu, kai can mu, inna ana yin ta'addi da tad'ifi. Kaga ana iya cewa abdala ya musaya, ko a ce baddala ya musaya. To in aka ce abdala sai ya zama yubdilu kenan, idan aka ce baddala sai ya zama yubaddilu kenan. To don haka nan duk yana zuwa ko da a ƙa'ida ta Arabiya, ballantana a ƙa'idar malaman ulumul Qur'an, malaman qira'at kenan. Muna fatar Ubangijinmu ya musaya mana khairan minha, mafi alkhairi daga wadda muka rasa, wadda ta ƙone. Inna haƙiƙa mu ragibuna, masu kwaɗayi muke, ila rabbina, ya zuwa ga Ubangijinmu.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Suka ce inna ila rabbina raghibun, lalle mu wasu tsananin kwaɗayi ne ya zuwa ga Ubangijinmu, li yaqbala taubatana, muna fatar Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan tuba tamu, wa yarudda alaina khairan min jannatina, ya musa ya mayan muna da fiye da abin da muka rasa na gadinar mu na gonan mu. Ruwaya Imam Suyuti ya ce an yi ruwaya annahum ubdilu khairan minha, an ko ba su wadda tafita a ƙarshe. Don haka idan mutum ya yi kuskure, ya yi laifi, ya gane laifin shi, ya tubar ma Allah, shi kenan kamar ma bai yi laifin ba. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la, wanda ya tuba in yayi laifi, wanda yake tuba in yayi laifi, kamar ma wanda bai taba laifin ba ne. To an yi ruwayar cewa annahum, lallai su, ubdilu, an musaya masu, khairan minha, wadda tafi wadda suka rasa din. Da shekara ta dawo, Allah ya ba su lunkin balunkin abin da ba a taba samu ko a zamanin mahaifin nasu a gonar. Kadhalika al'azabu, kadhalika, watan yadda kaga wannan azaba, li ha'ula'i, da aka yi ma waɗannan ma'abuta gona, al'azabu, haka za mu yi azaba, in ji Allah subhanahu wata'ala, liman khalafa amrana, da dukkan wanda ya saba umarninmu, min kuffari makkata, daga kafuran Makka, wa ghairihim, da waninsu. Wal azabul akhirati, kuma wallahi, in ji Allah, na rantse da girma na da buwayata, azabar lahira akbaru, ita ce mafi girma. Duk yadda mutum zai ga azaba a duniya, duk yadda zai ga wata wahala da wani tozarci a duniya, wallahi ba komi ba ne bisa ga azabar lahira. Azabar lahira ita ce mahi muni. Allah ta'ala ya kare mu. Law kanu ya'lamuna, da a ce sun san azabaha, irin azabar da Allah ya tanada ma waɗanda suka saba umarnin shi, musamman waɗanda suka yi kafurci, ma khalafu amrana. Allah ya ce jawabin law, to da ba su saba ma umarninmu ba. Wanda zala sai wannan aya ta sauka, lamma qalu, lokacin da kafuran Makka suka ce in bu'ithna, in har aka tada mu. An ta jayayya da su akan ba su yadda da cewa za a yi tashi alkiyama din ba, ba su yadda da za a tada su din ba. To wai da suka yadda kuma sai suna cewa in har an tada mu din, nu'ta afdala minkum, to ai sakayyar da za a ba mu sai tafi wanda za a ba ku. Kafuri ne ke cewa wai sakayyar da za a ba wanda ya imani a lahira wai sai tafi wanda za a ba shi shi da ya kafirci. Don Allah hankali yana kama wannan? Waɗannan muminai ne, sun yi imani da Allah, sun yarda da samuwar Allah, sun yarda da kaɗaituwar shi, sun bauta mishi, sun yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun yi ababen da Allah ya umurce su iya iko, sun bar abin da Allah ya hana su. Waɗannan kuma ba su yi ko guda ba, kuma wai a ce ba wai a daidaita su ba, a'a, abin da ma za a ba su kafirai suke cewa wai ya fi abin da za a ba waɗanda suka yi imani. Sai suka cewa in ma har ba ta yi kyau ba, to wai za a daidaita sahu, in ma ba ta yi kyau ba, to kakkar za a yi. To a dalilin wannan magana da suka yi, sai Allah subhanahu wataala ya ce ko alama, inna lil muttaqina jannatin na'im, inna jannatin na'imi, lalle aljannatai waɗanda suke na ni'ima, lil muttaqina, su suka tabbata ga masu tsoron Allah. Ga yadda abun yake dai, masu tsoron Allah suke da aljannatai na ni'ima a wajen Allah. Afa naj'alul muslimina, Allah subhanahu wataala ya ce yanzu kuna ganin zai yiwu ko yayi daidai mu sanya musulmi kal mujrimina, kamar kafurai? Daidai ne mu sanya sakamakon musulmai daidai da na kafurai? A istifhamin ko ya sani ko na korewa ne, ma'ana a'a, ba za a yi haka ba ya Allah. Ubangiji madaukin sarki sarkin adalci ne, ranar alkiyama rana ce ta adalci, don haka ba za a yi wannan ba. Al-Imamu Sawi, al-Imamu Ahmad As-Sawi ya ce a cikin wannan ibara ta cewa afanaj'alul muslimina kal mujrimin, yanzu za ta yiwu mu sanya musulmi kamar mujrimai, kamar kafurai, ya ce a ibarar akwai kalbu, an juye lafazin ne. Domin in ka ji an ce yana yiwuwa mu sanya wane kamar misalin wane, to a hankalce wane ne yafi? Na biyu dai, ba na biyu yafi ba. Yanzu kana ganin zan mai da ɗan wani kamar nawa, to wanne ne yafi? In ka ce yanzu ina iya mai da ɗan wani, misali nake yi, haka ya kamata mutum duk ɗa na kowa ne, misali ne na ba da, ba ina nufin haka al'amarin yake ba, misali ne. Ko mutum ya ce kuna ganin ni yanzu zan mai da baban wani daidai da babana? To yanzu in ka ce zan mai da baban wani daidai da babana, ko zan ɗauki baban wani daidai babana, to.
To a bayanin ka wanne ne yafi wani? Shin baban wani da ka fara faɗi ko babanka da ka faɗi na biyun ba shi yafi ba? To kun fahimci wannan. To da Allah ya ce afanaj'alul muslimina kal mujrimina, yanzu za mu sanya musulmai kamar kafirai. Su wane ne an ka faɗi daga baya? To kenan su suka fi. To kun gani, ina fatan an fahimta, domin Allah ya sa kun fahimci ka'idar. Wato duk sanda aka yi irin wannan, to na biyun shine ake nufin yafi me? Yafi daraja. To nan a biyun ambaton kafirai ne aka ambata. To shi yasa Imamu Sawi ya ce to na an yi kalbu, an juye ma'anar. Ma'anar shi afanaj'alul mujrimina kal muslimina, yanzu kuna ganin za ta yi waɗannan sun kafurce amma mu ba su sakamako daidai da waɗancan da suka musulunta. Ina ga an fahimci ma'anar. To wannan shine kalbun da ke cikin ma'anar aya din. Wato a lafazin akai kalbu kamar an yi taqdimi da ta'khiri ne, wannan kuma halan ne a ka'ida ta Arabiya. Ina fatar an fahimci hikimar shi. Malakum kaifa tahkumun. To in har kun gano haka, to wani irin hukunci ne kuke haka? Ku ce wai ba ma wai mu sanya ku daidai ba, a hasali ma sakamakon da za mu ba ku da kuka kafurce wai yafi wanda za mu ba waɗanda suka yi imani. Haba, kaifa tahkumun, ta yaya kuke yin wannan, kuke hukunta hadha al-hukm al-fasida, wannan hukunci wanda yake batacce? Am lakum kitabun fihi tadrusun, am lakum kitabun, ko kuna da wani littafi tadrusuna wanda kuke karatu fihi a cikin shi, wanda kuka karanto haka na kuna da shi? Kuna da wani littafi a wajen Allah da aka saukar maku wanda kuka karanta cewa i lalle za a ba ku sakamako a matsayin ku na kun kafurce sama da sakamakon da za a ba waɗanda suka yi imani? Kuna da wannan littafin? Amsa ai babu. Allahu akbar. Har yanzu Imam Sawi ya ce saboda munin wannan magana da suka yi ta, sai da aka jero istifhamo ma istifhamat, sai da aka jero musu tambaya ɗai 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 har guda bakwai. Dukkan tambayoyin nan guda bakwai masu lalata wannan tunani ne nasu. Ina fatan an fahimta. Sai da aka jero musu da istifhamat har guda bakwai. Na farkon su shine wannan cewa afanaj'alul muslimina kal mujrimina. Na ƙarshen su shine amlahum shuraka'u. In ka lissafo istifhamat din zaka gansu sun kai guda nawa? Sun kai guda bakwai. To shine Allah subhanahu wataala ya ce am koko lakum kitabun, kuna da wani littafi munzalun wanda aka saukar gare ku tadrusuna da kuke karatu fi a cikin shi, wanda kuka isko wannan magana da kuke faɗi. Inna lakum fihi lama takhayyaruna, cewa lalle a cikin wannan littafi in kuna da shi an gaya muku duk da kun ga dama ku yi haka nan, ku zaɓi abin da kuke so, kuma za a ba ku sakayya sama da wanda suka yi imani ko da ku kun kafurce. Am lakum aymanun, ko a'a kuna da wasu alƙawula ne, kuna da wasu alƙawula alaina a wajen mu inji Allah, ko akwai wani alƙawali ne, wata yarjejeniya da muka yi da ku, balighatun, wasu alƙawula waɗanda suke amintattu ila yawmil qiyamati, har ya zuwa ranar alƙiyama, cewa ba za mu walwale ba. Mun riga mun muku alƙawalin duk abin da kuka yi na kafurci za mu ba ku sakamako sama da waɗanda suka yi imani. Kuna da wannan alƙawali a wajen mu? Babu shi. An fahimci ma'ana. Allah subhanahu wataala ya ce inna lakum lama tahkumun, ko inna lakum haqiqa ku lama tahkumuna, wallahi wannan hukunci da kuke ma kawunan ku, kuke yi wa hukunci da shi, kuke yi hukunci li anfusikum kawunan ku bihi da shi, kuna da wannan alƙawullan ne wanda su ne suka sa kuka yi wannan hukuncin, cewa abin da yasa kuka ce za a ba ku sakamako na kun kafurce fiye da sakamakon da suka yi imani. Shin kuna da wani alƙawari ne tsakanin mu da ku inji Allah, wanda shi yasa kuka yi makanku wannan hukunci? Suna da shi? Ba su da wannan hukuncin. Salhum, ka tambaye su ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ayyuhum bidhalika za'imun. To in ba haka ba, ayyuhum, wane ne daga cikin su za'imun wanda ya lamunce musu bidhalika da cewa haka nan din? Wane ne ya ba su wannan garantin ya ce su je su ci gaba da kafurcin, duk abin da suka yi za a ba su sakamako sama da masu imani? Ka san in aka sa doka misali a gida, ko aka sa doka a unguwa ta hana wani abu, ko aka sa doka a gari, to in kai kana da wani maga'isa, ko kana da wata gadara, wani wanda zai maka gadara, sai ya ce ka tai kai, ba an ce ba a ce je ka yi mini kaza. Misali an ce an sa dokar fita, sai wani aike ka ya ce je ka yi mini abu kaza, sai ka ce mishi a'a ai an sa dokar ba a fita, sai ya ce a'a ka tafi, ni nace ka tafi. Duk wanda ya tare ka ka ce ni nace ka tafi.
Kaga wannan yayi me ya tsaya mai ko ya lamunce mai me karya wannan dokar ba a me ba a komi. To shine Allah yake tambaye su cewa ka tambaye su ko suna da wani garanto ne, wani wanda yake masu su te ko kafirci sun kai ba komi, suna da wanda ya tsaya musu a cikin haka. To shine salum ka tambaye su ayyuhum ko akwai wane ne bi zalikal hukmi alladhi yahkumuna bihi, game da wannan hukuncin da suka yi hukunci da shi li anfusihim ga kawo nan su, min annahum cewa su yu'tauna za a ba su sakamako fil akhirati al akhirah afdala min al mu'minina fiye da mu'minai. Tambaye su wane ne ya lamunce musu haka, ya ce su tai su yi kafirci shi zai tsaya musu a ba su sakamako fiye da na mu'minai. Suna da shi? Ba su da shi. Am lahum shuraka'u, ko suna da wasu ababen tarewa ne muwafiquna lahum waɗanda suka yi daidai da su fi hadhal maquli a cikin wannan magana da suka yi, yakfuluna lahum bihi wanda suka lamunce musu haka din. Fa in kana kadhalika, to in har akwai su din suna da wasu ababen tarewa ne, wasu waɗanda suka yi shirka da su tare da Allah, waɗanda suka ce musu ku ƙyale su, ko Allah bai sa ku aljanna ba mu za mu sa ku. Suna da wasu irin haka nan? Ba su da. Dan ba wani ubangiji madaukakin sarki abin bauta da gaskiya sai Allah. To in har suna da su din, falyatu bi shuraka'ihim, Allah subhanahu wataala ya ce to su zo da waɗannan ababen shirkar tasu, alkafilina lahum, waɗanda suka lamunce musu cewa sai su yi ba komai din, suka lamunce musu kafircin, su zo da su in suna da, in kanu sadiqin, in har sun kasance masu gaskiya a cikin cewa za a ba su fiye da abin da aka ba masu imani din. Na'am.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce udkur, ka ambata musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ambata makafurai da sauran masu laifuka waɗanda idan Allah ya ce a yi ba su yi, waɗanda idan Allah ya ce a bari ba su bari, da dukkan sauran masu laifi na duniya, ka ambata musu yawma ranar da yukshafu an saƙin, ake kware ƙwauri. Ka ambata musu ranar da ake jaye ƙwauri. Hiya ibaratu an shiddatil amri, wannan cewa ranar kware ƙwauri watan ibara ce, ma'ana kalma ce da ake yi an shiddatil amri, mai ba da ma'anar tsananin al'amari, mai ba da ma'anar tsanantar al'amari. Wace rana ce ake zare ƙwauri ɗin? Ita ce yawmul qiyamati, rana alƙiyama, lil hisabi, domin yin hisabi, wal jaza'i, da yin sakamako. A yi hisabi a gano kowane mutum wani aiki nashi ne ya rinjaya, mai kyau ne ya rinjaya ko mummuna, menene ya dace da sakamakon aikin shi, duk ayi. Yuqalu, ana cewa kashafatil harbu an saqin, wannan yaƙi ta jaye, ta yaye ƙwauri, ta zare ƙwaurinta, idan shtadda, idan yaƙi ya tsananta. Ai ina ga ba ma a larabci ba, ko a mu a Hausa, a Hausawa ma suna da irin wannan ibara ɗin. Idan wani al'amari abu na da girma, yana da nauyi, kana son ka yi ma wani ɗan uwanka bayanin al'amarin sai yayi da gaske, me kake ce mai? Wane lamarin nawa sai ka zare me? Sai ka zare damtse. Sai ya haka, to bari in zare damtse. Shi ake nufi? Me ake nufi? Sai yayi da gaske. Al'amarin yana da me?
Yana da nauyi. To shine yau mai kushafa an saƙin, ranar da sai an zage damtse sannan a tsira. Kaga ana ma'anar menene? Ma'anar nauyin al'amarin ranar alkiyama ce. Nauyin al'amarin ranar alkiyama ce. Ranar alkiyama ranar da za a ce mai ciki za ta ɓarar da cikinta saboda tashin hankalinta. Yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Duk abin da zai sa mai ciki ta ɓarar, duk abin da zai sa uwa mai shayar da mama ka ji irin adifa da hanuna, ƙauna da tausayi da ke tsakanin mahaifiya da ɗanta, kuma ɗan nan nata ƙarami na goye mai shan nono, amma saboda tashi hankali ta hamɓarar da shi, ta taka shi, ta tsallake ta wuce. Kai sai an baka labarin wannan al'amari yana da nauyi, sai an baka labarin wannan tashin hankali babba ne. Abin duk da zai sa mace ta zabura tana da juna biyu saboda tashin hankali cikin ya ɓare, kai sai an baka labarin wannan al'amari na tashin hankali ne. To tashin hankalin alkiyama ya kai ya sa mace mai ciki ta ɓarar da ciki, ya kai ya sa mai shayar da nono ɗanta na a rungume a hannunta, mamanta na a bakin shi, inda za a busa tashin alkiyama ta hamɓarar da ɗanta, take shi, ta tsallake saboda tashin hankalin alkiyama. Tashin alkiyama ya kai ƙaramin yaro ya yi hurhura, yaro ɗan shekara 7 ya yi hurhura nan take. Nan take yaro ɗan shekara 7 ya yi hurhura saboda tashin hankalin alkiyama. To kai sai an ce ma lalle rana ce da sai an zage damtse. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ka ambata masu yawma yukshafu an saqin, ranar da za a zare ƙauri, za a kware ƙauri, watan shine yinin alkiyama, ranar da za a kware ƙauri saboda me? Saboda tashi hankalin al'amarin. Wa yud'auna ila sujudi, ranar da za a kirawo kafurai da waɗanda suka dinga wulaƙanta sallah ba su yi, za a kirawo bayan Allah zuwa ga sujada. Fala yastati'una, amma ba su iyawa. Duk wanda ya ƙi sallah a nan duniya, yana jin ana hayya ala salah, hayya ala salah, amma ya ƙi zuwa yayi, da kafurci na gaba ɗai ko kuma da wulaƙanta sallah ta hawun, yayi wata ya ƙi yin wata. To ga ƙarancin abin da za a mai ranar alƙiyama. Allah madaukakin sarki ya ce ranar alƙiyama za a kirawo bayan Allah da su zo su yi sujada gaban Allah. To idan aka yi shelar kowa ya zo ya faɗi ya yi sujada gaban Allah, to su waɗannan da ba su yi a nan duniya ba, fala yastati'una, su kan ba za su iya ba, ba za su iya ba. Tasiru zuhuruhum, watan bayan su za ta koma tsabkan wahidan, kashi guda. Kun san akwai joint ko tsakanin kunkuru, tsakanin ƙashin kunkuru da na baya, ina ga mahaɗa ce. Shi yasa mutum zai iya dukawa yin ruku'i, zai iya ɗagowa. Tsakanin kai, ƙashin kai da na wuya mahaɗa ce. Shi yasa mutum zai iya waiwayawa dama, ya waiwaya hagu, ya sunkuyar da kanshi ƙasa, ya ɗaga shi sama haka, saboda joint ne, mafsal ne, mararraba ce ko. To waɗanda suka ƙi yin sallah nan duniya, waɗanda suka ƙi yin sallah nan duniya, sanda za a kirawo bayan Allah su zo su yi sujada, to da sun yunkura da niyyar su faɗi su yi sujada ɗin, ba za su iya ba. Sai Allah ya sa ƙashin bayan su tun daga na wuyan har zuwa na baya na kunkuru duk sai ya sandare ya zama guda. To in ya haƙe ya sandare ya zama ɗaya, to ina maganar su iya sujada? Ina maganar su iya sujada? Kun ga ba za su iya sujada ba kenan. To shine Allah subhanahu wataala yake magana na ya ce fala yastati'una, ba za su iya yin sujada din ba. Saboda me? Saboda tasiru duhuruhum tabqan wahidan, wato bayan su zai zama iri guda, ƙashin bayan su zai zama sandare ya zama ƙashi guda. Khashi'atan absaruhum, sannan idanuwansu za su ƙasƙanta, za su ƙasƙanta. Ina abun da ake cewa ido yayi me? Ya rena fata. Don haka idanuwansu za su ƙasƙanta. Ko a nan duniya mutum ya yi wani abin kunya, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Ko a nan duniya mutum ya yi wani abin kunya, za ka ga idan aka ruye shi aka taru, za ka bai su haɗa idanu da mutane. Ana ɗaga kanka yana dole kai ƙasa bai son ɗaga idanu, ɗaga kanka yana dole kanshi ƙasa bai son ɗaga idanu. In ma aka matsa mishi ya ɗago kan, in ya ɗago kan, in ka kalli idanu za ga sun zama ƴan ƙanana, sun yi ja. Ina abin da ake ce kamar guilty conscience, ko irin cikin kunyace a wulakance haka idanun shi suke, wal iyadu billahi. To su waɗannan da za a kirawo bayan Allah zuwa ga sujada su kasa yi, Allah subhanahu wataala ya ce khashi'atan absaruhum, Idanuwansu za su kaskasta, la yarfa'unaha, ko san daga idanun ba su yi, ba su iya daga su saboda kunya da tozarta. Allah ta'ala ya kare mu. Kun ji sakamakon wulaƙanta sallah da kin yin sallah. Saboda ka yan uwa, a yi ƙoƙari a kula da sallah, a yi ƙoƙari a kula da sallah. Sallah ba abin wasa bace ba, sallah ba abin wasa bace ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce an sanya sanyin idaniyar shi a cikin sallah. Wa ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya jin daɗi da babu wani abun da manzon Allah yake yi ya ji daɗi a zuciyar shi irin yayi sallah. Babu wani abu. Kamar kai yanzu ka tambayi kanka a rayuwarka wani abu ne wanda ya fi komi faranta mara in ka yi shi, to sallah ce haka nan ga manzon Allah. Kai yanzu in ka gama tunano cewa ba abin da ke sa ni farin ciki a rayuwar duniya kamar in samu kaza ko kamar in ji ni ina kaza, to manzon Allah sallah ce haka nan gare shi. Ya fi farin cikin, ya fi samun kanshi cikin farin ciki fiye da komi sanda yana cikin sallah, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Kuma ya gaya mana yana cewa awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyamah as-salah, fa idha wujidat tammatan ubilat wasairu amalihi, wa idha wujidat naqisatan ruddat wasairu amalihi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce farkon abin da za a fara binciken bawa akan shi na aikin shi ranar alkiyama ita ce sallah. Idan aka samu ta yi kyau za a karɓe ta, a karɓi dukkan sauran ibadu. Idan aka samu ta tauye, bai kula da ita ba, ya wulaƙanta ta, ruddat wasairu amalihi, za a mayar mai da abutai, kuma za a mayar mishi da duk abin da ya na ibada ba za a karɓa ba. Domin ita sallah ita ce azamul ibadati. As-salatu imadu dini. Manzo Allah ya ce sallah ita ce ginshiƙin addini. Sallah ita ce ginshiƙin addini. Man aqamaha faqad aqama ad-dina, wa man tarakaha faqad taraka ad-dina. Duk wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, duk wanda ya bar sallah ya bar addini. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fahiya as-salatu imadu dini, man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya'u. Sallah ita ce mai wato ginshiƙin addini. Duk wanda ya tozarta sallah to abin da ba ita ba ya fi tozarta shi. Domin in ya tozarta sallah to menene abu zai tozarta ba kenan? Don haka wa huwa bima siwaha lima siwaha adya'u, ya fi tozarta abin da ba ita ba. So da haka yan uwa ayi hattara, zaka ga musamman matasa, musamman mata, musamman yan mata, za ga an zo ana sallah, lokacin sallah ana kiraye kirayen sallah, amma ana abin da ake yi. Wasu kila gem suke ta waya, suna tafe tafen waya, an kirawo sallah, lokacin sallah yayi ba tashi an yi sallah ba. Wataƙil wasu a kasuwa suke suna kasuwanci, ana ba ni kaza nawa kaza, ya ɗauke musu hankali. Wasu kila a ofis suke suna taɓe taɓen kwamfuta, lokacin sallah wallahi ba daidai ba ne ba. A yi ƙoƙari a kiyaye al'amarin sallah. Magabata na kirki na farko ba haka suka yi ba. Mun sha ba da wannan misali ɗin. Magabatan kirki na farko, idan mutum ya je gona ya dawo, kun san iyakar jin yunwa a ce an dawo gona, ya je gona ya dawo, an kawo shi ƙware hura mai sanyi, ya sa ludda, ya motsa huran nan, ya ɗauko luddan nan ta ji nono, ya ɗauko luddan huran nan ya kai ga baki, da an ce Allahu Akbar, wallahi ba zai kai ta ga bakin nan ba, zai mai da ita cikin ƙwararta, sai ya je ya yi sallah ya dawo. Ya muke yanzu? Magini mai laso mai yaɓe a katanga, mai mulmulo ƙasa, ya mulmulo mai ɗanyen ƙasa, ya cicciɓa, ya jefa mai, ya caɓe, ya yunƙura ya yaɓa a bangon shi, da ya ji Allahu Akbar sakinta zai ta koma cikin uwarta ƙasar, ba zai yaɓa ta ba. Ɗan kasuwarsu masu kasuwanci, an yi ciniki, nawa ne wannan abu? Darhami 5. Nawa ne gaskiya? Darhami 3. Ya ɗauko darhami 3 ya miƙa ma mai kaya, ya miƙo hannu ya ansa, da sun ji Allahu Akbar, shi ne miƙa kuɗin nan mai saye zai fasa miƙa kuɗin, zai jaya kuɗin shi ne. Shi ne wanda ya miƙo hannu mai kaya ya ansa, ba zai miƙo kaya ba, zai jaya hannu shi ne sai an yi sallah. Mai ɗinkin hula ya soka allura a cikin ƙoƙon hula, ya ja ta, da ya ji Allahu Akbar nan zai bata soke, sai an yi sallah an dawo. To ya muke yanzu? Mutum yana sallah, yana bacci da asuba, zai ji as-salatu khairun minan nawm, sai ya gyara kwanciya, sannan zai ƙara jawo bargo, musamman yana sanyi. To wannan ne ba daidai ba ne ba. A yi ƙoƙari a kiyaye sallah, a yi ƙoƙari a bar wasa da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka karɓi sallar shi za a karɓi dukkan ibadun shi.
Idza qubilat qubila sa'i, idza qubilat, idza saluhat qubilat wa sa'iru amalihi. In ta kyautatu za a karɓe ta kuma za a karɓi dukkan ayyukan shi. Saboda haka ƴan uwa, sallah ba wasa bace ba, don Allah a kula da sallah. Tun ma ba irin yanzu na lokacin azumi ba, kana ɗauke da ibadar azumi a bakinka ta yunwa, amma kana wasa da sallah. Su ko zaka isko wasu ƴan mata, zaka isko duk da alhamdulillah al'amari ya yi sauƙi ƙwarai yanzu, wasu sallah su gare su ba ta zama dole sai sun yi aure, amma in dai suna a gidajensu maganar sallah komin girma su bata taso ba. Za a ga 'yan mata masu tuyar gala ana kiran magariba suna gindin murhu, ana kiran sallar la'asar. Ba mu ce kasuwanci ba illa ba ne ba, amma iyaye su kula da 'ya'yansu. Wallahi kam da yawa zaka zo kana saurin zuwa masallaci, za a ga masu tuyar gala, masu tuyar dankali, masu tuyar kosai, masu tuyar fara suna nan ana sallah gabaki ɗaya ne har ka ka dawo a zuwar haka nan, la'asar haka nan, wata magariba ba haka nan ba ta yi ba, har isha ko to zaka isko haka nan. To saboda haka ya ko su ma samari su kula, za a ga wani ya fita ƙwallo tun ƙarfe 3, ko ya fita kallon ƙwallo, za a yi ƙwallon ƙwallo awa 3 ko awa 4, amma ya fita kallon ƙwallo bai yi azur ba, bai yi la'asar ba, sai bayan magariba. Wasu ma an ce runto suke yi, sai su jawo lokacin sallar da ƙarfi da yaji, ko bai yi ba ya yi, don dai a haɗa sallolin a je a samu damar kallon ƙwallon yadda ya kamata. To ya kamata a ji tsoron Allah tun da karatu ya kawo mu. In ba mutum ya yi da kyau don kanshi, ko ya yi da kyau, kowa ya yi da kyau don kanshi. Kuma ita duniya ba gidan dawowa ba ce ba, duniyar nan ba gidan dawowa ba ce ba. Sannan kuma in an samu a matsayinka na wanda ba asumi ba kana kurakuran, to a same ka kuma wajen ibada kuma kana kulawa. Ko da in an zo awon aikin a samu dai a tsallake ko yaya, ko da 60-40 a yi ko misali, ko ba a haye ba, ka gani a ce miyagun ayyukan su ne 40, kai ƙoƙari kyawawan ayyukan zama 60 ko 55 45, ko ba gari a yi ƙoƙari a haka nan misali. Da yana da wahala a ce a yi 100 bisa 100 yanzu ko 90 bisa 100. To in son samu ne a zama haka, to don Allah in haka ba ta samu a yi ƙoƙari a zama ko da 55 45, ko ba gane ba, a samu da ko da pass a samu dai a haye. To Allah ba mu ikon kulawa, a kula da sallah. Al'amarin sallah ba wasa ba ne ba, al'amarin sallah ba wasa ba ne ba. Saboda girman sallah Allah bai aiko mu manzo Allah sallah a nan duniya ba, sai da aka bar duniyar gaba ɗaya da abin da a cikin ta, aka je sama ta bakwai, aka wuce sama ta bakwai, aka je Sidratul Muntaha, maganar tukewa, a can aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo mana da ita. Saboda muhimmancin ta sallah, saboda muhimmancin ta kusan ta haɗe ta tare dukkan arkanul Islami ɗin nan guda biyar, duk sallah ta guda huɗu banda ita duk ta kunshe su. Domin arkanul Islami minan da farko ba tauhidi ba, kalmar shahada ko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ba kai su a wajen iqama a cikin sallah, kaga ka samu tauhidi kenan. Sannan sai ka yi sallar ita kanta, tana dama ita ce za ka yi, an samu rukuni na nawa? Menene aikin haji? Ba fuskantar ɗakin Allah ba, alƙasdu shine alhajju, ko ne ɗakin Allah. Sanda ka fuskanta alƙibla, menene kake fuskanta? Kaga kamar kai aikin haji ne nan wurin. Sai me? Sai me? Zakka ko ba sai haji, azumi. Shi azumi menene ma'anar azumi? Kame baki gabarin ci da sha da kusantar iyali. In kana sallah wanne ne kake yi? Ba ka ci, ba ka sha, ba kusantar iyali. Kaga a cikin sallar ta taro me? Azumi. Sai me? Zakka. Menene ake ba da wani abu da dukiya ba? Sanda za ka yi sallar nan kila ruwan sayan su ka yi. In ma ruwan rijiyar gidanka ne ka ɗebo biya kai a gina ma rijiya. Za ka waɗannan ruwa tamkar ka ba da kuɗin zakka ne ka saye ta, kamar zakka ce. Za ka yi ta sallah saboda muhimmancin ta kusan kamar ta tattaro duka arkanul Islami ga baki ɗaya. Shi yasa ake cewa wanda ya tozarta ta to ba abin da bai tozarta ba, ya tozarta komai na addini. To Allah ta'ala ya ba mu ikon kulawa da sallah. Don mun dai ji yanzu waɗanda suka ƙi yin sallah ɗin suna jin ana kiran sallah ba su zuwa su yi sallah. Lokacin da Allah zai ce a zo a yi sujada a filin alƙiyama, za su yunƙura da nufin su yi sujada ɗin, fala yastati'una, ba za su iya ba. Ai Allah sarkin adalci ne. Ranar alƙiyama rana ce ta adalci. Musulmin ƙwarai an kirawo sallah sun bar abin da suke sun tai sun yi sallah. Su ko waɗanda ba na ƙwaran ba sun ƙi yin sallah ɗin.
Amma a ta ranar alkiyama a ce a zo a yi sallah, kuma su ma da ba su yi ba su zo su yi, amma waɗanda suka amsa kiran sallah adalci kenan? Kaga ba musu adalci ba kenan. Allah kuma sarkin adalci ne. Ranar alkiyama kuma rana ce ta adalci. Shi yasa sai a bari waɗanda suka yi sujada a nan duniya su yi, su ko da suka ƙi a ƙi ba su dama, sai Allah ya umarci ƙashin bayan shi sai ya sandare ƙashin bayan su, sai ya zan ba su ya kai goshin ƙasa ya sandare. Dan mutum ya hattara, ko ba a dawo a gyara. Kun ji matsalar, ba a dawo a gyara, domin har yanzu ba a samu labarin da ake ciki a lahira ba, don ba wanda ya taɓa zuwa ya dawo an ka samu labari ko akai. Duk wanda ya tafi shiru zaka ji. Balle a ce an dawo an samu labarin wanda ya ƙi yin sallah, an samu ɗan wani leakage, babu shi. Abin nan da Alƙur'ani ya yi bayani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi alazim su, wallahi alazim, wallahi alazim su ne gaskiya al'amari. To Allah ba mu ikon kulawa. Allah subhanahu wataala ya ce khashi'atan absaruhum, idanuwansu za su kaskatta, tarhaquhum dhillatun, kaskancin duniya da lahira ya lulluɓe su. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi. Me yasa suka gamu da wannan wulakanci? Allah ya ce wa qad kanu, saboda hakika sun zamo yud'auna ila sujudi, a nan duniya ana kirawo su zuwa ga su zo su yi sujada, hayya ala sala, ku yi maza ku zo ku yi sallah, wa hum salimuna, suna lahiya lau sun ƙi. To sai can lahira din don sun ga uwar bari, sannan ne an ce a zo a yi sujada sai zo su yi, Allah ba zai bari ba. Da haka sai a umarci kashin bayan su ya san dare, fala ya atuna bihi, ba za su iya yin sujada din ba, bi Allah yusallu, ba za su iya sallah din ba. Fadarni, Allah madaukakin sarki ya ce banni ya Rasulullah, banni ya Muhammadu, wa man yukazzibu bi hadha alhadithi, aleni da mai karyata wannan zance na wani alqur'ani. Wane mutum a ranar alkiyama, wane ne mai ceton bayi tsakanin su da Allah? To sai Allah ya ce mashi ƙyale ni da su, kakkace min komi game da su. An ga mutum ya ba ne ya lalace ko? Kamar kai ne wani ya malaifi, to ka san iyakan godogo ne wani mutum, sai ka isko wani suka ce wani don girman Allah ina baka haƙuri, don Allah duk abin da ka ga muna yi tsakanin da don Allah ina roƙon ka ce min komi, ƙyale shi, kaka ce mana komi, ka banni da shi. Don Allah ƙarshe shi bata kare ba, tunda dama ne duk magudatai wancan ɗin ne, to ka tai ka kitse ta da wancan ne, ka ce me don Allah kada ce maka komi, duk abin da ka ga muna yi da wani, don Allah ina roƙon alfarma, kuma ya ce to shi kenan, in Allah ya so ba zan samu ku baki ba. Dan Allah ƙarshe bata kare ba. To irin ta ce nan da Allah subhanahu wataala ya ce zarni banni ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa man yukadhibu, da wanda ke ƙaryatawa bi hadal hadisi, da wannan zance nawa shine alqur'ani, sanastadrijuhum, Allah madaukakin sarki ya ce zan musu talala, ay na akhudhuhum qalilan qalilan, zan riƙa kama su da kaɗan kaɗan, da kaɗan kaɗan, da kaɗan kaɗan. La tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yuwakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kar ku ga cewa kafiri na ta kafirci kamar Allah ya ƙyale shi, azzalumi na ta zalunci kamar Allah ya ƙyale shi, macuci na ta cuta kamar Allah ya ƙyale. A'a, Allah ya bar su ne domin ranar ƙin dillanci. Akwai ranar ƙin dillanci, shine sanastadirjuhum, za mu yi musu talala, mugun ɗauri. Hasali ma malamai masu hikima suna cewa wai duk sanda kaga Sarkin Fawa ya fi kulawa da shi, don Allah yaushe ake nufi da shi? Jajibiri. Amma wanda ake nufi, shanun da ake nufin su daɗe ko kula sakin su aka su je daji su bi ɗan makansu. Amma duk sanda kaga an turke gida, a ba shi harawa, a ba shi dawa, a ba shi balma, ya ƙoshi, me ake nufi da shi? Jajibiri, yau saura kwana kaza, ko ba ka ne ba? To ashe ka ga don an ga kafiri Allah ya taimai abin da yake so, jajibiri ake jira da shi. Ina fata an bayyana ranar alƙiyama kenan. To saboda haka watan Allah subhanahu wataala ce za mu musu talala, ku ta ganin muna musu abubuwa min haythu la ya'lamuna, ta inda ba sani ba. Wa umli lahum, Allah ya ce ina jinkirta musu ne. Inna kaidi, lalle sakamakon mugun aikin bawa in yayi, watan sakamako na game da mugun aikin bawa, matinun, wallahi mai ƙarfi ne, shadidun, matsananci ne, la yuqaqu. Allah ya ce ba mai iya juriya ɗaukar sakamako na in yayi mugun aiki, ba mai imai, ba mai imai sakamako na. Subhanallah. Am tas'aluhum ajran, ko ya Rasulullahi, wai da suke kin karɓar wannan umarni naka, da suke kin yin imani da ni inji Allah, suke kin yarda da manzancin ka, am shin koko tas'aluhum ajran, shin ko ka aza musu wani percentage ne, ko ka aza musu wani kamisho ne cewa a matsayin manzancin da ka zo musu da shi su baka kaza?
Tambaya ce don su ji. Ai Allah ya san manzo Allah bai sanya wani kamisho ba. Hasali ma Allah ya ce ka gaya musu qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ni ba zan sanya muku wani kamisho ba game da wannan alkhairi da na zo muku da shi na addinin musulunci da shari'ar musulunci da alqur'ani da duk abin da na zo muku da shi na tsira, ban neman wani sakamako gare ku face ku nuna ƙauna da soyayya ga iyalan gidana. Illa al-mawaddata fil qurba kenan, ga makusantana. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ke ce am tasalu ajran, ko kana tambayar su wani kamisho ne ala tablighi risalati, a bisa isar da manzancin da kai masu, fahum sai ya zama su mutqaluna suna jin nauyi min magramin nabiya. Shin me yasa suke baya baya da kai ne? In ka ce su zo kai wa'azi ba su zuwa. Shin ko ka aza musu wani haraji ne, wani kamisho wanda ya musu nauyin biya? Ka san wato yana daga abin da ke rosa duk wata tafiya ta ƙungiya, wato kuɗin shiga, cewa a rinka ansa kuɗi daga membobin ƙungiya. To in ba ya hattara ba na ce abu ne mara kyau ba, to za ka isko mafi girman abin da ke rosa tafiyar ƙungiya wannan ne. Domin in aka ce duk aka zo mitin misali za a ba da kaza, to in ana zuwa mutum 200 mitin, to wata rana za ka isko mutum 100 ne, 100 ba su zo ba, wata rana ka isko 80, wata rana ka isko 50. Kuma wallahi ba wai ba su yadda da mitin ba, ba su yadda da tattaunawa da ake yi ba ne ba. Dan wannan abun ne da in sun zo za su yi me, za su ba da yake musu nauyi. Wani yana musu nauyi a zuciya ba su son bayarwa, wani kuma yana musu nauyi a samu ba su da shi. To sai ga ana baya baya ga wannan al'amari. To shi yasa Allah yake tambayar manzo Allah, tare da cewa Allah ya san cewa manzo Allah bai tambayi kowa komi ba. Allah ya ce ko kana tambayar su ajiran wani kamisho ne ala tabligin risalati, a bisa isar da manzanci, fahim sai ya zama su mutsaluna suna jin nauyi min magaramin nabiya, suna jin nauyin su biya, shi yasa suke dan ja da baya in ka kira ba su zuwa. Fala yu'minuna lidhalika, wannan abun ne ya hana su yin imani. Am indahumul ghaibu, ko a'a suna da wani asiri ne, suna da wata, ina abin da ake ce ma hidden agenda, ko suna da wata ɓoyayya, ko suna da wani rufaffen alƙawari ne na keɓe wanda yake tsakaninsu da Allah, wanda yake Allahul mahfuzu, wata na lawul mahfuz, wanda fihi gaibu, wanda cikin shi ne gaibu yake, ko sun tsinkayo lawul mahfuz sun ga cewa ko ba su yi imani ba duk ɗaya ne, sun leƙo ne ba su hango ba ne ba. Fahim yaktubuna, alhali su ne suka rubuto minhu daga lawul mahfuz in ma yaquluna abin da suka waɗi, ko wannan abin da suke faɗi sun hango shi ne a lawul mahfuz, shi yasa suka rubuta suka raba mabiyansu cewa ko ba su imani ba ba komi. Fasbir.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce fasbir ya Rasulullahi, kai haƙuri. Kun san mun ce wannan sura dama ɗauke take, kunshe take da bayanin darajoji da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan girma ne na manzon Allah, Allah da kanshi yake lallashin manzon Allah. Fasbir, kai haƙuri ya Rasulullah, kai haƙuri ya Muhammad. Allahu akbar. Li hukumi rabbika, game da hukuncin ubangijin ka fihim a cikin su, bima ya sha'u da abin da ya so. Allahu akbar. Kaga saboda tsananin tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar ma zai damu akan halakar da su da za a yi. Ina fatan an fahimta, kamar zai damu da halakar da su da za a yi.
Shine Allah yake lallai cewa ka yi haƙuri ko kaga mun halakar da su, ka yi haƙuri. Kuma kaga saboda abin da suka yi ma manzo Allah ɗin ne Allah zai kama su. Amma tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi bai ki kowa ya sha ba. Shi yasa ma yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkan al'ummata kowa da kowa sai ya shiga aljanna sai wanda ya ki. Shi yasa da aka Isra'i da Mi'raji, an saba jin kissar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka je a Baitul Muqaddas, ba ya ga wasu gidauniyoyi guda uku ba, da na zuma da na madara da na ruwa. Da ya ɗauki na madaran nan ya sha, ya sha, ya sha, bai iya shan wannan ƙwarya ta madara ba sai ya aje, ko ta nono sai ya aje. Sai na Jibrilu yake ce mashi, ka san wannan ƙwaryar nonon da ka sha fidira ce, addini ne na al'ummarka. Da ka shanye wannan nono da ba za a samu guda kafiri a cikin al'ummarka ba. Manzo Allah sai ya miƙa hannu ya ɗauko ƙwaryar da shanyewa. Sai Jibrilu ya ce, a to ai kuma an riga an gama. To kun ga saboda tausayin manzo Allah shi so ya shanye kar ma kowa ya shiga wuta, sallallahu alaihi wa sallama. To irin ta ce ne shi yasa Allah yake ba manzo Allah haƙuri, yana cewa ka yi haƙuri ga hukuncin ubangijin ka da zai yi a cikin su. Shi wasu ka cutar shekara 13 ba kalar cutar da wasu yi manzon Allah ba. Shekara 13 a Makka ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in ya wuce ya je masallaci, kamin ya dawo za a ɗebo ƙaya, a ɗebo rasun ƙaya a rufe hanyar da ya bi, bai da ikon biya wannan sai ya canza wata hanya saboda wulakanci. Ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sujada cikin sallah, an ka ɗauko Uqbatu ɗan Abu Mu'ayt ya ɗauko mahaifa ta raƙumi, an fi wata 2 da haihuwar raƙumin nan tana wari tana tsutsotsi, ya ɗauko ta ya aza bisa wuyan manzon Allah yana sujada don wulakanci. Kuma aka rasa wanda zai iya ɗauke manzon Allah wannan mahaifar ta raƙumi, sai da Fatima az-Zahra alaiha salam ita ta zo ta ɗauke mashi tana kuka. Ta kai akwai wanda daga cikinsu ko Abu Jahal ne ko wani shi ya manzo Allah ya sawo ya ratayo mayafi, ya shaƙe manzo Allah da mayahin nan sai da ya kwanta. Sai da sai na Hamza ya zo ya sa ya hito da kwari da baka zai je wurin halbi, ya sa wannan bakat iccen na baka ya buge shi sai da ya suma. Ni ba gani. To irin wannan wulakancin ne, amma kuma su ne Allah zai halaka manzo Allah yake jin da dai an ƙyale su saboda tausayin manzo Allah. To kuma sai gashi Allah ya komo yana ba shi haƙuri, fasbir, kai haƙuri ya Rasulullah, li hukumi rabbika, ga hukuncin da ubangijin ka zai yi fihim a cikin su na halaka su, kai haƙuri, duk dan ka muke ya Rasulullah, kai haƙuri. Di ba gani. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama wani ya taba zuwa wurin shi ya ce, ya Rasulullahi, gari yayi zafi, ina son ka taimake ni da wani abu da zan je dan yayyafa ma wutar gida ruwa. Iya abin da ke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko ya ce gashi. Manzon Allah yana murmushi a cikin sahabbai. Manzon Allah ya ce, na kyauta ko ka ji daɗi ko? Ya ce, kalla wala ajmalta ya Rasulullah, wallahi ban ji daɗi ba kuma ba kyauta ba. Kuma alheri manzon Allah ya mishi ba, amma wai ya rena. Sai na Umaru ya zaburo zai kama shi ya kalle shi. Manzon Allah ya ce, a a a Umar, ƙyale shi, ƙyale shi. Manzo Allah ya ce mutumin nan ya tafi gida, ya je ya tafi, don in ya ci gaba da zama nan ba sa abin da zai faru ba. Manzo Allah ya ce ya tafi. Ana nan sai aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wata hadiya mai yawa a cikin gida. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗauko hadiyar nan gaba ɗaya ɗinta, ya ce a isko shi har gida a kai mai. Wannan da ya mai wannan cin mutunci ba, aka isko shi har gida aka kai mashi. Da ya ji daɗi sai ya riga wanda manzo Allah ya aika zuwa wurin manzo Allah. Ko da yake zuwa sai ya sa'a babu bawwab mai tsaron ƙofa, kai tsaye da sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullahi, ka kyauta, na ji daɗi, na ji daɗi, Allah ya saka maka da mafi kyawun sakamako fiye da yadda ya taɓa saka ma wani annabi tsakanin shi da al'ummar shi. Manzon Allah ya ce, to alhamdulillah, amma yanzu ba kai sa'ar zuwa ba, kai ɗaya kake, ka je sai lokaci kaza ka dawo, domin a ɗazu ko a jiya maganan nan da ka haɗe ka haifar da wani abu na ƙiyayya da gaba tsakaninka da sahabbai a cikin zuciya zukatansu. Ka dawo lokaci kaza, ma'ana lokacin da duk suna nan, ka sake maimaita wannan maganar ka faɗi don ya goge wancan abin tamban da ya yi musu a cikin zuciya na wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ko tafi, da lokaci ya dawo, manzon Allah ya yi kamar bai san me ya kawo shi ba, ya ce lafiya kuma sako ya iso? Ya ce ƙwarai ya Rasulullahi.
Sako ya iso, na gode, na gode, na gode, ka kyauta. Allah ya saka maka da mafi kyawun sakamako fiye da yadda ya taba saka ma wani annabi tsakanin shi da al'ummar shi. Gaba ɗaya sahabbai sai suka yi kabbara. Sai manzo Allah ya ce to kun gani ko? Sai yake fana wani hadisi mai tsawo, yana cewa kun san misali na da wannan bawa nawa kamar misalin wani mutum ne da yake saman taguwar shi, sai ya hango wasu mutane masu girma a wurin shi, sai ya sauka saman taguwa din. Ana ce min lokaci yayi, alhamdulillah za mu tsaya a nan insha Allah, gobe sai mu dora akan wannan kissa din. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa akan ma'anar sallama da alqur'ani.
Allah ya saka da alheri. Allah ya sa a mizani.
Amin.
Magabata da malamai.
Amin.
Ya sa mu zira malam albarka. Wanda muka saurari bakin malam, Allah ya ba mu ikon amfani da shi.
Amin.
Akwai Malam Muktar Rufai ya aiko da sadakar ₦100 ba da zuwa ga yannansa. Ya ne ruwan sabo Muktar Rufai, Allah ya saka da alheri.
Ina ga ma'anar shi Alhaji Gali ya aiko da sadaka domin a ma yayan shi Malam Muktar Rufai addu'a. Ina roƙon Allah ya jiƙa Malam Muktar, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kwantar da shi lafiya da sauran iyayenmu da ƴan uwan baki ɗaya, alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani.
Ya yi da Alhaji Sani Bula su aiko da sadakar ruwa da lemu zuwa ga malam. Sai kuma tashoshi da ake kallon malam na online da kuma Gamji TV. Gamji TV suna sa tafsirin malam da misalin ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10 na safe. Sai Yusa TV suna sawa kai tsaye a Facebook. Sai Jago TV suna sawa a YouTube Live. Sai kuma Albayan TV Zamfara suna sawa da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe.
To alhamdulillah, iyalan gidan Alhaji Sani Bulas da suka kawo ruwa da lemu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya jiƙa Alhaji Sani, Allah ya gafarta mishi, Allah ya jiƙan Abubakar da ya rasu kwana kwanan nan, Allah ya gafarta mishi da sauran magabatan baki ɗaya. Alfama annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.